Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin labaran Kannywood wanda yake zuwa muku daga wannan tasha tamu mai albarka. To a yau muna tafi da labari ne akan shahararren mawaƙin nan wanda aka fi sani da Nura M Inuwa. To amma kafin nan, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel namu mai albarka, muna roƙonka da ka danna alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Shahararren mawaƙin nan na masana'antar Kannywood, mashahuri a fannukan waƙoƙi daban-daban, musamman ma irin waƙoƙin nan na soyayya tare da waƙoƙi irin na biki, wanda aka fi sani da Nura M Inuwa, ya bayyana lokacin da zai saki sababbin album ɗinsa na shekarar 2021. Sai dai a wannan lokacin an ɗan samu tsaiko, ba kamar yadda aka saba sakin waƙoƙin bane a shekarun baya, saboda kusan in ce kowa ya sani Nura M Inuwa yana sakin waƙoƙinsa ne a watan Januwari, ma'ana watan farko na sabuwar shekarar miladiya. Sai dai a wannan lokacin abin ya zo da saɓanin haka sakamakon yanayin aiki da kuma irin abin da jarumin mawaƙin yake so ya kawo masu sauraro. Wasu daga cikin kafofin yaɗa labarai na social media sun tuntuɓi mawaƙin Nura M Inuwa, inda ya fara da cewa kamar haka: Assalamu alaikum jama'a, to da farko dai sunana Nura M Inuwa, kuma ina mai bawa jama'a haƙuri sakamakon rashin kawo musu album ɗina da wuri kamar yadda na saba. Gashi dai na tafi kimanin wajen hutun shekara guda ba tare da na kawo masu sauraro wani abu na irin waƙoƙin da suka sani da su ba. To ina neman afuwar ku saboda abin da nake so shine ina so insha Allah a cikin wannan wata na Januwari na kammala duk abin da nake so na kammala, inda kuma in Allah yadda a watan Fabrairu, ko da ba a farkon shi ba zuwa ƙarshen shi, zan saki wannan album, kuma za mu yi ƙoƙarin ɗora su a dukkanin manhajoji na social media domin ganin an isar da saƙon zuwa inda ake so saƙon ya isa. Wannan shine abin da Nura M Inuwan ya faɗa dangane da album ɗin nasa a lokacin da wasu kafafen yaɗa labarai na social media suka tuntuɓi Nura M Inuwan ta hanyar salula. To masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin samun labarai masu nishaɗantarwa tare da faɗakarwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai ku danna alamar subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Mai zamani, Allah shi ne zamani. Asalin zance bawa ba shi da zamani. Huɗubar shi ɗan ita ce muka ɗauka 'yan zamani.